Salamu alaikum guys, barkanku da zuwa Arewa Network. Ok, a wannan bidiyon, kamar yadda kuka gani a title ɗin shi, na ce yadda mutum zai samu 100 USDT ba tare da ya yi wani wahala ba ko ya yi wani abu. Kawai za ka buɗe account ne a cikin wannan website ɗin. Kana buɗewa, za ka yi active ɗin wani free robot da suke bayarwa na 100 USDT. To kana yin active ɗin shi, to zai dinga baka profit daily. To wannan profit ɗin shi za ka haɗa, sai ka in ya kai yadda za ka cire, sai ka yi withdrawing ɗin shi direct zai shiga cikin wallet ɗinka. Ok, abin da za ku fara nema na farko shi ne referral link. Zan ajiye muku link ɗin wannan website ɗin a ƙasan bidiyon nan, sai ku yi downloading ɗin shi, sai ku shiga kai ku buɗe account a cikin shi. Ok, ga referral link ɗina nan na ɗauko. Ok, amma wannan free ne suna ba da shi. Kai sauri ka yi, idan maybe ko ka jima da kallon bidiyon nan, to it maybe ko a lokacin sun daina bayarwa. To ka ga wannan ko tunda dama suna ɗan ware wani limit ne na iyaka abin da za su iya bayarwa. To in daga lokacin sun daina bayarwa, to shi kenan, amma dai in irin wannan update ɗin ne, Allah ya yarda za mu dinga sako su. To kuma amma shi ƙa'idar free update fa yana da wasu ƙa'idoji. Ƙa'ida na farko shi ne ana iya samun wanda ake cirewa, ana cirewa, to maybe a zo ni a ce irin alal misali update ɗin da kafin ya zo wajen mu, maybe kuma a lokacin sun bacin ko ka shiga, to maybe sun daina biya. To ana iya samun wannan, wani kuma ana iya cirewa. To amma gaskiya ba kowanne ne ake cirewa ba a free update. Ba irin free wannan abubuwan, to amma ana yi ne saboda wani baka samu a nan ba, to in Allah ya yarda wani zaka samu. Saboda abun dama na free ne gaskiya. Ba cewa aka yi ka yi deposit ba, in ka yi deposit to wannan ka san dole za ka samu abin da ka sa, profit ɗinka. Sai dai yanayin yadda abin ya canza yanzu, za ka iya sa kuɗi ma su gudu. Ok, to wannan shi ne a ɗan taƙaice game da free abun free. Ok, to yanzu abin da za ka fara yi a nan, za ka fara sa Gmail ɗinka. Nima yanzu bari in sa Gmail ɗina. Sai suka ce za ka yi sa wannan recaptcha ɗin. Ok, bacin ka saita ta normal, bari yanzu za ta wuce. Yana da ɗan loading da yawa ne gaskiya. To yanzu za su tura mini OTP ta cikin Gmail ɗina. Ok, kafin OTP ya zo, bari na creating ɗin password ɗina. Password ɗin suna son strong, ka sa musu da babban baƙi da ƙaramin baƙi kuma da a character. Ka sa irin at ɗin nan ko kuma ka sa irin su hash ko irin su US ɗin nan, komai ka ɗan sa musu. In dai ba kai wannan ba fa, Gmail ɗinka ba zai zama strong ba, password ɗinka kai. In kuma kana ma ta wajen Chrome ne, kawai ka anshi na Google. Ok, kun ga za su tura maka OTP ta Gmail ɗin da ka sa. Ga shi nan na kwafi OTP. Kai, ya fita daga wajen. Ok, bari na ƙara sa Gmail ɗin. Sai na ƙara creating ɗin security. Kar ku manta strong password. In baka sa strong ba fa ba zai yi ba. Za su ta ce maka sai ka sa musu strong. Ok, kamar yadda kuke gani, ina nan ina creating ɗin password ɗin ne, na ɗan yi mistake.
Ok, ga OTP nan, to sai ka taɓa alamar register bacin kayi creating ɗin password. Ok, sorry, ba Gmail ɗin bane ba, a'a, shine mana. Ok, abunda ya faru a wannan matsalar, already nayi creating ɗin wani account ɗin before nan, nayi creating ɗin shi a wannan wajen. To yanzu suka ce ba za su barni irin nayi musu multiple account ba a wajen. Ok, to yanzu bari na canza browser. Already nayi creating ɗin a wajen kuma sun kama IP ɗina. Bari nayi aiki da DuckDuckGo sharp sharp. Nayi sauri na ƙara creating ɗin, sai nayi, dama already na sa musu komai, kawai zan sa OTP da waye da waye sai na buɗe account ɗin to Gmail. Zaka iya musu fake referral, amma in suka gano suna blocking ɗin account ɗin mutum. To shine ƙwara ko ka ɗan dinga ɗan canza waya ko kuma dai ka dinga connecting ɗin VPN haka. Sai sa na sa VPN ne ma saboda kar su kama IP ɗina. Ok, bari na kwafo komai da komai, kawai register zan yi. Kai, website ɗin nasu yana da loading ne wallahi. Bari ya buɗe mana. Ok, ga OTP. Ba shi bane ko shi ne? Sai password. Another password. Sai register. Ok, kun ga sun ce register successful. Na canza browser ne. Za ku iya aiki da different browser wajen yi musu fake referral, ku yi ta active ɗin machine ɗin. In Allah ya taimaka in wani yayi ƙoƙari yayi creating ɗin da yawa, tunda kana da Gmail, nima yanzu nayi creating ɗin guda uku. Ok, gashi nan za nayi login. Ok, bari ya buɗe. Website ɗin nasu ne yana da delay ɗin buɗewa. Kamar yadda kuke gani, kun ga kuna buɗewa zai buɗe muku fuska kamar haka, fuskar shi komai da komai. Bari na tafi sai muyi active ɗin robot ɗin ku gani komai da komai. Zai fara daga lokacin da kayi active ɗin shi, daga lokacin zai fara aiki. Ok, gashi nan, nan shine wajen da zaka yi inviting ɗin mutum. Sannan gashi nan, nan wajen verifying waye da waye, duk shine a nan wajen. Komai da komai sai ku duba, zaka kwafi referral code ɗinka sai kayi aiki da shi.
Bari na je na yi active ɗin, ga shi nan wajen yana ƙoƙarin buɗewa. Nan kuma ga yanayin mashinan su, robot robot ɗin nasu. To da ke mu na free muka zo nema, bari mu nemo na free ɗin sai mu yi active ɗin shi. Ok, yawwa, kamar yadda kuke gani, dama wajen da nake so ya buɗe nan wajen, ga shi nan. Za ku zo ku taɓa nan wajen abin da yake wucewa ɗin nan, in ya wuce ma haka za ku iya janyo shi sai ku taɓa shi. To kun ga a nan za ku yi buying ɗin robot ɗin. Ga shi nan, wannan shi ne na free, sai ku danna alamar buy, sai ku taɓa confirm. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu har ka yi siyi robot ɗin, yanzu har sun baka shi free, kawai ɗan wannan abun za ka yi. To ka ga ɗan minti nawa za ka ɓata? Bai fi ka ɓata minti 5 ba ma haka. Dan yanzu yana ɗan slow ne, shi ya sa ma ya ɗan ɓata lokaci. Ok, to kana buɗewa sai ka taɓa active ɗin nan, kai active ɗin robot ɗin. To shikenan, yanzu ya fara aiki. Ga shi nan zero, bani da profit, ga shi nan bani da komai. To yanzu ya fara, daga nan zuwa 24 hours kuma zai dinga ajiye min profit ɗina da komai da komai. Ok, wannan shi ne a taƙaice da inda za a yi ku samu 100 USDT da wannan platform ɗin. Sai kai sauri kafin su daina biya. Ga shi nan, nima bari na minimizing na nuna muku profit ɗina, account ɗina na asali. Ok, kun ga ga profit ɗina, na samu 0.6, profit ɗina ne kenan wanda na samu. Ok, to mun gode, mun gode da kallon bidiyon nan. Ku taimaka ku yi mana subscribe domin samun update.